Amma lallai mun shiga cikin wata masifa babba a Najeriya, domin wannan gwamnatin tana cikin gwamnatin da take ka iya ce mata kai tsaye ɓangaren tattalin arziki ta kama ta karya. In ka ga dama ka ce ɓangaren lafiya ta kama ta karya, ɓangaren man fetur ta kama ta karya, ɓangaren tsaro ɗin ma kanshi an kama an karya, ɓangaren tattalin arziki, duk wani abu na ci gaba wanda ɗan Najeriya zai ɗaga hannu ya ce masha Allah, alhamdulillah, yi murna, wannan gwamnatin a shekara 3 ba wata ɗaya ta gama lalata komai a Najeriya. Wannan abin baƙin ciki ne. Kuna kukan cewa ana ware tiriliyan 2 a kasafin kuɗi ana zuba ɓangaren man fetur. Tun ana kasafin kuɗi fa tiriliyan 6, tiriliyan 8, aka ce ana kashe tiriliyan 2 akan maganar subsidy. In an janye za a daina ciwo bashi. Duk bashin da ake ci cikin giɓin kasafin kuɗi ke. Amma yau gashi ya ilahi ana kasafin kuɗi tiriliyan 68. Tiriliyan, ba biliyan ba, ba miliyan ba. Amma har yanzu zuciyoyin shugabanninmu, wanda ko a kwata na shekara, zango biyu cikin uku na shekarar da ta gabata, iya kawai Federal Inland Revenue sun tara kuɗin shiga sama da tiriliyan 20. Banda Nigerian Ports Authority, banda harkar iskar gas, banda harkokin abubuwa daban-daban daban-daban daban. Amma dai Allah ya jarabce mu da shugabannin da ko a hoto ba su kai a ce su ne suke masu sharar ofis ba, domin sun yi expire. Sharar ofis su President Bola Tinubu kamata a ce ire-iren su gabaki ɗaya an yi gwanjan su, sun koma waje ɗaya suna hutawa, domin ba su da tunani mai kyau, ba su da experience, komai ya ƙare, sun yi expire, sun zama gwanjo. Kamata a ce suna gefe guda ana kula da lafiyar su, ana kula da abincin da za su ci, don ba abin da za su iya wa kansu, ba wai ma su yi wa mutane ba ko su yi wa al'umma, a'a, su kashin kansu bukatunsu ba za su iya yi ba. Ba sa jin ɗanɗano, ba sa iya gani mai kyau, irin ganinka ba irin shi suke yi ba, irin jinka ba irin shi suke yi ba, irin lafiyarka da tunani da duk wani abu da kake gani ba irin haka suke yi ba, saboda sun tafi shekarun expire a harkar ɗan adam, shekara 70, 80, 90, 100.
tunani da wasu
Har ma yanzu ɗan Najeriya ba wanda zai daga hannu ya ce maka gashi ganin shugaban ƙasarsa, bai sani ba. Abokanin shugaban ƙasarsa wanda suka yi firamare, sakandare, jami'a duk sun mutu, saura shi kaɗai ko saura su biyu, ba wanda ya sani. Wato dai na so in gaya maka kai tsaye shine waɗannan cin bashin 'yan majalisu, sanatoci da suka yi tirjiya, Allah ya masa albarka, sannan kuma Allah ya yawaita yawansu, domin ko da sanata guda 10 ko guda 20 irin Salisu ne, to idan bai samu rinjayen 2 bisa 3 ba, sai dai a ta ihu bayan hari, sai sun aiwatar da wannan al'amarin. Ba kuma kadai magana cewa sun taka birki akan kar a ci wannan bashin ba, saboda bara an ciwo irinsa, an yi wannan aikin da ake cewa za a yi a yanzu. Su bincika basussukan da aka ci na zalunci, na rashin kishin al'umma da lalata Najeriya, duk su bincika, su kafa kwamiti su tabbatar da an binciko badakaloli, saboda tun da aka kafa Najeriya shekara 60 ɗin nan da shida da ake magana an ba mu yanci 1960, masana tattalin arziki suna faɗin cewa ka haɗa hadda bashin da Obasanjo ya ce a yafe ma Najeriya, tun wanda Sardauna, Tafawa Balewa, Zik suka ciwo, zuwa duk shugabannin ƙasar da muka yi, su Yakubu Gowon, su Ibrahim Babangida, su Abacha da sauran duka, Obasanjo tun a soja har Shagari, in ka dunkule har Obasanjon, Yar'Adua, Jonathan, har shi shugaban ƙasa Buhari, in ka dunkule bashin da suka ciwo Najeriya, shi kaɗai President Bola Tinubu a shekara 3 ya ciwo bashin da ya ninninka na shekaru 63. In ka cire shekara ukun sa, ai shekara 66 yanci, to ka cire ukun sa, ba 63 ba ne baya? To bashin da aka ciwo a shekara 63 shi kadai ya ninninka. Da ana magana tiriliyan 11 fada shugaban ƙasa Buhari ta samu a matsayin an ciwo Najeriya, amma Buhari bai bari bai da kai kusan tiriliyan 80 da wani abu. Kaga an ƙara 70 akan 10 na da. To yanzu shi President Bola Tinubu ma magana ake ta tiriliyan 160, 170 da wani abu. Kaga an ninninka na baya. Saboda haka kuma a ƙasa shine hanyar mu ta Kaduna Abuja har yanzu dai jiya yau ba a kammala ba. Sannan na tabbata duk mutane sai kallon jami'o'inmu suna nan a jiya yau, ba abin da ya canza a jami'o'inmu, ba a canza kayan aiki ba, ba a canza gine-ginen ba, ba kuma a kawo tallafi na musamman wanda duk ɗan talaka from nowhere, ba wanda ka sani ba wanda ya san ka, zaka je karatun jami'a, babu tallafi. Harkar asibiti, ga mata can da yara da dattijai akan 5,000, 10,000, mara lafiya sai dai a kwanta a tasar. In an tafi gida me za a bashi? In an tsaya asibitin ba za a duba shi ba. Saboda haka waɗannan abubuwan ba a yi wani program na musamman da za a ce ana 'yan Najeriya suna amfanar Kuɗin ƙasarsu da arzikin da Allah ya ƙasar kai tsaye ba. Saboda haka abin takaici ne, harkar cin bashi dama gabaki ɗaya ba alheri a cikinsa, domin zaka anshi ₦10, a ce in ta shekara ta zama ₦12, in ta shekara 2 ta zama ₦15, in ta shekara 3 ta zama ₦20, in ta shekara 5 ta zama ₦30, in ta shekara 10 ta zama 200. ₦10 nan fa, kaga riba ta zama 190. Kaga wannan zalunci ne, wannan cin amana ne. Saboda haka mu Allah ya mana arziki, kamar yadda na faɗa a farko, Najeriya tana cikin ƙasashen da ba ta da buƙatar ta ci bashi. Duk shugaban da ya ci mana bashi, yanzu ya kamata mu shugabanni su san me 'yan Najeriya suna bibiyar su, cewa duk shugaban da ya ɗaga hannu ya ce in na zama shugaban ƙasa, arzikin Najeriya ya yi kaɗan ga biyan buƙatun 'yan Najeriya, to kan mu zaɓe shi. Duk wanda ya taɓa cin bashi ko ya ci bashi a yana gwamna, mu tambayi record da history ɗinsa, to mu kayar da shi a zaɓe, domin wannan bashin ɗan Najeriya bai taɓa ganin alherin bashi ba. Allah ya mana arziki, man fetur ɗin da ake taɓa kowa a duniya, inda ma ake yaƙin da aka ce ya ƙara kuɗi da Iran na sa Amurka, litan mai ta tashi ba. Me yasa mu da muke da fada da Dangote, wanda man da ake tacewa ya fi ƙarfin buƙatar Najeriya? Wato dai Malam Salisu, gaskiyar lamari, a 'yan Najeriya muna da babban aiki a gabanmu da za mu miƙe mu gane cewa wannan ƙasar ce ta ɗaya a gurinmu, babu da kamata. Amma muka ɗauka cewa wannan ƙasar fa ta su Bola Tinubu ce, ta su Atiku Abubakar ce, ta su Rabi'u Musa Kwankwaso ce, ta su El Rufa'i ce, ta su Peter Obi ce, to fa mun yaudar kanmu. To hin ban masa ƙasar su kuma kaga sai su ɗauki ƙasar su ɗauka da su da 'ya'yansu. Amma in ka ga da cewa yadda ba za ka bari matarka ta ɗauki shinkafar gidanka ko man gyaɗa ko magi ta je ta zubar a ƙasa ba, to haka ya kamata ka tsaya tsaye na kaga cewa wane ne ya kamata zama shugabanka a kowane matakai.
kan ƙasar
Sanatocin nan suna da yawa masu kishin ƙasa da rep ɗin nan ba magana, amma a ciwo bashi, domin ka kalli su da Bola Tinubu sun yi laifukan da za a ce ma ba su kai kusa da madafan ikon mulki a Najeriya ba, wanda ya kamata majalisar ƙasa a ce tana da aminci da saka wani criteria na duk mutumin da Sharuɗan da ya taka kaza, ya taka kaza, ba ma zai screen ɗin da har zai zo ma samu ticket a jam'iyya har shiga zaɓe ba.
Sharuɗa.
Amma yanzu kaga ɗan Najeriya yanzu, ko ka sai da cocaine, ko ka sai da ƙwayoyi, ko an taɓa kama ka da harkar fashi da makami, ko ka taɓa wani mugun abu da ya da al'umma, to ba a biyo hanyoyin da za a yi maka.
Ko ke tsinka ma na kotu.
Ko ki sake san kana kotu na sata wanda an kama har an kai kotu, to babu wani matakan da za a ce za su shingen da zai kare ka daga kaiwa takara ka samu mulki, ka ɗauki a danka maka amanar rayuka da dukiyar al'umma.
tsayawa
To kaga wannan abubuwan da majalisa mai kyau duk za ta yi su wannan aikin, aikin ta ne, domin ita majalisar ƙasa, mutane ba su gane majalisar ƙasa ba. Mu ɗan ƙasa ga baki ɗaya, Malam Salisu, muna ƙarƙashin majalisar ƙasa. Shi kan shugaban ƙasa ƙarƙashin majalisar ƙasa yake. Jami'an tsaro ga baki ɗayansu suna ƙarƙashin majalisar ƙasa. Ina fatan kana fahimta, Malam Salisu. Saboda haka amma mutane da yawa ba su gane cewa gani ake kawai ɗan masa tarayya ko sanata in ya je ya sato kuɗi, ya nemo kuɗi ko ta ina ya samo su, ya zo ya bada motoci, ya bada mashina, kawai ya zaɓe shi. Me ya asalinsa? Wani bai sani ba. A ina ya karatu? Ba a sani ba. A ina ya rayuwa? Ba a sani ba. Amma kawai an zo tunda shi ya fito a wata babbar jam'iyya da ke mulki, ya saye shugabannin jam'iyyar da kuɗaɗe, kawai ya bai takara, ya ce ya ci zaɓe. Sai kuma mu yi mana ƙorafi, muna kukan cewa ai shekara 1 bai zo ba, shekara 2 bai zo ba. Amma da ka zaɓo mutumin da ka san tsakaninka da Allah, ko an tambaye ka a kabarinka kwance cewa me yasa ka zaɓuwa ne, ka da hujjoji da dalilai, da tunanin takaici da muke mun daina yin shi. Wannan shugabannin da ba sa tsoron Allah, ba sa kishin ƙasa, mai masu burki kawai majalisa ce. To babu majalisa kuma.
Da majalisar su ma duk su ne a majalisa.
Babu. To ai yan koransu ne a ciki, yan baranda ne a cikin majalisar. Sai wanda suka yarda zai zo da ticket sannan ma ya ci zaɓen. In ya zama in yana cin zaɓe ma, ba zai tafi gurin Allah ya addu'a Allah ya bashi da a'a, tafiya zai gurin sai kamun kafa cewa wani kwamiti za a saka shi. Kwamitin ma ana monitoring ɗinsa. Duk abin da za a raba, in za a ba mutum talaka mutum 100 dama, to sai ya kai 95 dama ya ba su. Da ƙyar da su ɗin goshi talakan da shi ma sai ya san wani da wani zai iya samun dama guda 5 a cikin 100 da wakilin sake da ita, domin wakilin ba su suka yi shi ba, al'umma wasu ne suka yi shi, yan kama karya, yan jari hujja tsintsa. Saboda haka Malam Salisu, inda za mu tsaya tsayin daka mu zaɓo sanatoci 109 masu aminci, masu gaskiya, masu tsoron Allah da kishin al'umma, to a nan kaɗai maganin matsalar Najeriya ne. Yan masa tarayya guda 360 da za mu zaɓo wanda suka san al'umma, al'umma suke da kyakkyawar shaida a kansu, na tabbata a nan shi jami'in tsaro DPO.